Ka tabbatar abin nan zai aiki?
Na farko dai, ba wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasar nan ba tare da ya yi wani mugun laifi ba ko ya zo na a kurkuku.
To Buhari fa?
Kai ka sai da ya samu mulkin tenure shi ta farko, kuma ka san me yayi a cikin ta?
Kuma haka ne.
Saboda haka za mu ce ka zama wanted. Mu tura ofisoshi a je a yi haka a haka, ɗauki hoto da 'yan bidiyoyi, ka gane?
To za ku kama ni da gaske?
A haba, ina, ai sai fim ne ya kare da wuri. Sakarkaru kawai muke kama.
To me zan yi?
Ka gudu ka tafi wani wajen ka ɓoye.
A na san inda zan je.
Ni ma na sani, amma zan fito in yi jawabi, ka gane? In ce ana ƙoƙarin a kuɓutar da kai, in kori wannan 'yan sanda, in ce wannan, in ce wancan, haka dai in nuna ina fushi.
Ka san mutane suna son action film mai kyau fa.
Eh mana, yanzu da ka zama cikakken criminal, 'yan Najeriya ka san suna son labarin criminal.
Yanzu na fara ganin basiran
Sai kuma za mu yi maka talla kyauta, kowa a ƙasar nan sai ya san ka.
Ta yaya?
Za mu yi ma hoto mai kyau, tabbatar kayan da ka fi so ka saka, sai a yi designing ɗin shi, a gyara shi, a yi poster da shi.
A kamar criminal na gaske.
Kamar criminal ɗin gaske.
Amma ni ne tsohon gwamnan Kogi, kowa ya sani.
Ba to ai masu ɗan kuɗi a hannu ai suna kallon TV ko su karanta jarida, amma ita kaga poster wannan har 'yan ƙauye za su iya gani, saboda ta fi tuna musu da takarar zaɓe.
A ai irin kamar ba wanda ya san kamanni na ko.
Ehe, muna da team na graphic design lafiya.
Ga abun nan akwai basira a ciki. Kaga ba zan biya kuɗin poster ba, kuma ba zan biya kuɗin yayata shi ba.
Yauwa, ashe ka gane, maƙiyanka ne ma za su ringa yaɗa wannan poster ɗin.
Amfani da makiya wajen cimma buri.
Exactly.
Me yasa 'yan Najeriya sakarkaru ne?
To, wannan tambaya ce ta dala biliyan 10. Ko da ke yanzu ma mutane suna samun naira dala biliyoyi da sakarcin 'yan Najeriya.
Wani lokacin abun kamar fim fa.
Sosai kuwa, kamar fim.
Wato ba abin da ba za mu yi a ƙasar nan ba.
Ba abin da ba za ka iya yi ba. Ko nuna za ka kama kaɗan tuba, kaɗan dawo da wani ɗan kaɗan na kuɗin. Shi kenan ka tafi.
Kuma kana gani 'yan Najeriya za su yafe min?
Ehe.
Ka tabbatar?
Sosai ma kuwa, ka duba tsohon gwamnan CBN, tsofaffin ministoci, tsofaffin gwamnoni, ga su nan suna ta yawo a cikin ƙasar nan lafiyar su kalau. Ayyukan Najeriya aljanna ce ta 'yan siyasa.
Ya haka ne. To yanzu nawa zan biya ku?
Eh to, basic package ɗin ka bada $400,000. In kuma kana son premium package.
Premium package ɗin shi nawa ne?
Dala miliyan 2 ne. Kuma zan rasa aiki na, sannan zan ɗan je kurkuku.
Jira, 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 jira. Yanzu ma'aikatan da aka kafa domin yaƙi da cin hanci da rashawa da satan kuɗaɗen mutane yana da shugabanni waɗanda sun fi kowa cin hanci da rashawa da satan kuɗaɗen mutane?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma fa.
Ka san nawa ne albashin ma'aikatan gwamnati?
A na tsani biyan mutane albashi.
Gwamnoni suna gwagwarar percentage, shugaban ƙasa yana gwagwarar subsidy. Ta yaya kake so mai aiki tsakani da Allah?